Wani Adam ka gidan aljannan da an baka ne saboda hankurin da kai duniya. Allah ko in baka yi hankuri ba ka ganin aljanna har abada. Inni jazaituhum al-yawma bima sabaru. Nan ma ya ce wa jazaahum bima sabaru. As-sabru inda sadmatil ula. Da ka tambayi manzo Allah wani hankuri yafi. Manzo Allah ce as-sabru inda sadmatil ula. Lokacin da musiba ya same ka shi kai hankuri. Wanda yake yaron ta ya mutu tana gindin kabari wurin take kwana, manzo Allah zai wuce. Ya ce mata boyan Allah ya take zanne gindin kabari haka? Ta ce ilaika anni innaka lam tusab bi musibati. Je ka bani wuri, abin da ya cika da ni inda kai ya cika da kai da ba kai hankuri ai. Yaro na ya mutu haka ga ganye ya haka. Ka ce ni wai hankuri. Ba ta san wane ne ba da shi mai gidan mu kenan Annabi Muhammad. Wani na zanne can ya ga tana nuna mai hannu, manzo Allah kuma shi ba bai ga mai shi ya wuce. Shi mai shi ya gangaro wurin ta. Ya ce ke me kike magana da bawan? Ga abin da ya faɗi min. Shi ne kike nuna mai hannu, ban nuna mai hannu. Shi ya tafi da ke san wane ta ce ba san ko wane ne mai shi ba. Ya ce mata to shi ne Rasulullahi. Subhanallah. Lokacin ta yi tana gudu za ta je gidan Annabi Muhammad. Ta yi ta iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita da kanta ke ba da labari ta ce ko mai tsaron gida ba shi na gidan Annabi Muhammad. Gidan manzon Allah na buɗe ne, ba irin malaman yanzu ba. Saboda baka da gaskiya ba, kana tsoron kashe ka ko ba ka ba? Ba ka kana zagin kowa ba kashin ka. Ta shiga ta ce wallahi ban san kai ba ne. Kaji ta ko? Wallahi ban san kai ba ne. Manzon Allah ya ce a in kin san ni ne ko ba ni ba ne. Shi ke faɗi min haka nan, as-sabru inda sadmatil ula, hankurin da Allah ke so shine lokacin da abin ya cika da ke ki ba kanki hankuri. Ki san kamar Allah ke yi. To shi wajazahum bima sabaru, Allah ce mun ai wajazahum jannatan wa hariran bima sabaru. Yanzu ku gane ke. Wajazahum jannatan wa hariran, aha, bima sabaru, mun saka musu da aljanna, aljanna, Allah ka samu aljanna. Wa hariran, sannan da riga na silki, shine riga mai walki walkiya, amma saboda hankurin da yake sun kai. Wanga shine wani abin da za mu karanta in Allah ya kama sabon sati, shi mu cika sura sai mu aje. Allah ka rufa mana asiri, Allah ka iya mana abin da ba mu yawa. Wanda ke tambaya ya yi tambaya, na ba da dama.
Malam, ina da tambaya. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani bawan Allah ne kwanakin baya ya kira mu don mu zo mu sauke mai Alkur'ani.
Na'am.
To mun je sauke Kur'ani, sai ya ce wai ya sa a dafa muna ti a kare mu ci abinci.
Eh. Eh.
To cikin cin abincin mun sha ti mun kare muna ci abinci, sai wani bawan Allah guda malamin maluman da muka je tare da su sai ce wai kwana 3 kenan bai ci abinci ba, kwano yake ci.
Allahu akbar.
Ashe shi wanda ya ce muna mu zo mu sauke mai Kur'ani yana cikin daki ya ji. To da ya fito shi ce wai sauke Kur'ani ma shi bai yi, ya bari, yana ganin buƙatar shi ya biya saboda maganan da shi wannan bawan Allah nan ya faɗi nan.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To gari ya waye shi dai ranar Litinin shi ya call mu ya ga muna aikin da yana neman wani aiki ne, amma wannan aikin nan ya samu.
Eh. Allahu akbar.
Saboda shi sa question da nake son tambaya ne, shin imanin da ya yi ga wannan, saboda ya gwada mana saboda ayoyin da aka karanta wa yutimuna ta'ama ala shin imanin da ya yi wannan da wannan ayoyi na ya fi da mu sauke Kur'ani?
Eh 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 eh. A bai fi da ku sauke alkurani ba, inda ya bar an sauke alkurani ne da ba wannan zai samu, ya samu abin da yake yafi wannan. Kaka yi shakka ba. Man lam yashfi alquran fala yashfa lahu. Duk wanda alqur'ani bai biya buƙata ma bai da abin da zai biya mai buƙata. Wanda alqur'ani bai biya mai buƙata ba bai da abin da zai biya buƙata. To shi alakanka da Allah da kusantanka da Allah shi ke bari ai mu da kanmu ana ce wani malam don Allah a muna roƙon Allah, malam don Allah ai muna kaza, malam don Allah muna kaza. Na yin shiga kawai duba kawai cikin alƙur'ani kawai shin duba suran da yake ya kwantar min da hankali kawai shin karanta kawai kan buƙata ya biya kai. Qur'ani na na
Sheikh, abrar da mukarrabun wa ke daraja?
Eh?
Abrar da mukarrabun.
Yani su al-abrar mutanen ƙwarai ne, amma al-mukarrabun su mutanen ƙwarai ne wa ziyada. Ka fahimta na ko? Kana gane kan wani mutumin kirki, amma wani ya fi zama mai Kamar ce ne kamar siddiqun da shuhada, akwai Siddiq, akwai shahid. Shahid ya shiga aljanna, Siddiq ya kuma shiga gidan aljanna. Kamar ce ne Allah da kanshi abin ga wa kuntum azwajan fa asaba al-maimunati ma asaba wa asaba al-mash'amati ma asaba ce me kafin ce ne ko ya raba mutane guda uku. Akwai mutane hannun dama, ina su shiga aljanna, mutanen hannun hagu ina su shiga. Shi ce kuma akwai as-sabiqun as-sabiqun, su ka biyan su su bi maganar Allah, ana faɗi wa na aikatawa. Irin Sayyidina Ali. Sayyidina Ali fa cikin ana cikin sallah fa aka zo fa wani zo yana buƙata yana fi sabilillah ana sallah ba kuma kana sallah zai fita. Shi Sayyidina Ali na ganin kawo bawan Allah da in ya fita ya je ya zagi sabon Annabi Muhammad, ya ce ya shi kuma na fi sabilillah. Sayyidina Ali yayi hakan ga da hannun shi, ya gane ma akwai zobe hannun shi, ya nuna mai ana cikin sallah an ka fita an ka je an ka sayar wannan zobe. Saboda samu gidan aljanna. Suna fama ne, su suna faman gina lahira, ni da kai kuma faman gina me? To, a wa ke tambaya?
Malam, tambaya na biyu.
Na.
Shin zinariya, gold da silver ana cire mai zakka?
Eh. Duka na fitar musu zakka mana. Ana fitar ne mutum kana da harka da shi, ka samu ya kai matsayin nisab, za a fita mai zakka. Ai azabul fidda ne ko ba ka ba ne? Zinariya da azurfa da su ake fidda ainihin zakka. Shi an ka zo an ka juya suka zama kuɗi yau. To shi kowa ya fidda zakka, duk wanda yake fidda zakka ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce in shanu kake da shi in baka da shi baka fidda zakka, ran tashi kiyama shi a bar shanayen su suna hawa kan kai ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wanda kuma ba shi cikin Alqur'ani. Ko ba ka da ba ne ko? Eh, sannan Alqur'ani don kai shi ce yawma yuhma alayha fi nari jahannam, aha, fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum, hadha ma kanastum li anfusikum. Sura Tauba, ai sai kake da sura Tauba. Hadha ma kanastum li anfusikum fazuqu. Eh, wai in kai in kuɗi ne, shi a mai da shi a yi shi allo allo, kuɗin za a narka shi ne kuma allo allo. Fatukwa biha jibahuhum, kun fuskan ka shi a wanda in kai haka shi a wanda shi kai haka za maka kafin a ce ka shiga wuta. Ya ce maka hadha ma kanastum li anfusikum, abin da ka tara maka kanka nan kenan. Fazuqu ma kuntum taknizun. To shi akwai wuta akwai aljanna, Allah sa mu gane. Na'am. To rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Adkhilna aljannata ma'a al-abrar ya aziz ya Ghaffar ya rabbal alamin. Allah ka fa mana asiri, Allah ka iya muna abin da ba mu iya ba. Na ji yau limamin unguwar mu na ji ya aurar da diyan shi mace. Da muna roƙon Allah, Allah ya tabbatar da wannan alkhairi, Allah sa mijinta kenan ta aure, shi kuma Allah sa matan shi kenan ya aura. Sannan mun je mun yi aurayya da yawa yau ga dukkan muna roƙon Allah, Allah ya sa a ga alkhairi cikin wannan auren duka baki ɗaya. Allah ya sa mutuwa ka raba mu kuma Allah mu roƙe ka ka sa mu kare duniya lafiya. Abinda za mu ci mu sha Allah ka yassare mana. Ciwo na zamani, ciwo corona, Allah ka mana maganin shi, Allah ka mana maganin ciwo corona, Allah ka mana maganin ciwon corona. Laifin mu ne yawa, Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Sa'annan aikin kowa Allah ka sa albarka, Allah aikin kowa Allah ka sa albarka. Mutane na kowa wuri yayi sanyi, haka nan ne wuri yayi sanyi, amma sama bai sanyi ba, ba wanda ya isa ya zo sama ya kulle sama. Allah ka sauko mana da albarka daga sama, Allah ka ba mu arziki ka sa shi cikin hannunmu ya Allah. Allah ka muna kana wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.